Wani bawan Allah kuma ɗaya daga cikin manyan malaman Tijjaniya ya bayyana wasu addu'o'i na musamman da yake kiran dukkan musulmai su aiwatar akan wannan kisan gilla da aka yi a garin Jos. Har yanzu dai ana ta ci gaba da kiran gwamnatin Najeriya akan ta tabbatar ta gaggauta ɗaukar matakin da ya dace akan kabilar da suka tare musulmai 'yan Tijjaniya suka yi musu yankan rago ba gaira ba dalili. Kuma wannan abin takaicin ya faru ne a lokacin da 'yan Tijjaniyar suke kan hanyar su ta dawowa daga jihar Bauchi zuwa garin Jos, jihar Plateau. Kuma suna dawowa ne daga zikirin Juma'a wanda suka halarta a garin na Bauchi, kamar yadda 'yan ɗariƙar ta Tijjaniya suke gabatar da zikiri a kowace ranar Juma'a. To a halin yanzu dai wani babban malamin Tijjaniyar ya bayyana wasu addu'o'i na musamman da yake kiran dukkan musulmai su yi akan wannan ibtila'i da ya faru na kisan gillar da aka yi. Ga kuma bayanin addu'o'in daga bakin malamin.
أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ta'aziyya wa dukkan yan uwa cikin abin da imtihan ne ya faru, amma muna fatan albarka manzo Allah daga kan wannan Allah ya yanke kenan, albarkan sayyidina rasulullahi. Kuma Allah ya yarda wa'inda suka yi wannan abun Allah ba zai basu ba, albarka manzo Allah za su samu intiqami min Allah subhanahu wataala, saboda sun taba abin da bai cika tabuwa haka kawai Allah ya bari ba, ba alfahari ba, a'a, wa'inda suke an ƙi su ne dan addini, ba an ƙi su bane dan wani abu, dan addini. Da dan kabilanci suke yi watakila suna da nasara, amma akan addini ne, domin zayin addini suka gani. Saboda haka mu kuma ga abin da Allah ya bamu dama za mu sakan ma dukkan masoya su yi amfani da shi daga cikin zawuyoyinmu, wanda in suka tafi haka da a kai ga yadda ake bukata. Na farko da a yi saukan Alkur'ani hatma sauka ɗaya, sannan za a karanta Allahu Akbar Allahu Akbar 216,000, sannan za a karanta ya muntaqimu 216,000, shine adadu saifullahi, shine adadin saifullahi. Sannan sai a karanta summa yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, adadin jalla 33. Wannan mutum ɗaya zai iya yi ma duk abin da aka yi, amma matakin farko za a yi hatma na Alkur'ani. Sannan na biyu za a karanta Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar wuridin kenan 365,000, sai ya muntakimu 365,000, shi ma adadu saifullahi mahiku. Sannan fa akhastuhum sa'iqatul azabi bil hun bima kanu yaksibun, adadin jalla 33. Sannan na uku za a karanta Allahu Akbar Allahu Akbar 382, ya muntakimu 382, adadin saifullahi maslul shi kuma. Sannan watar almujrimina yawma izin muqarranina fil asfad, adadin jalla. Sannan na huɗu Allahu Akbar Allahu Akbar 747,000, ya muntakimu 747,000, adadin saifullahi qatil qatil. Sai a karanta inna azaba rabbika lawaqi'un, sannan adadin jalla shi kuma, shi ma 33. Sannan na biyar Allahu Akbar Allahu Akbar 368,000, ya muntakimu ma 668,000, 600 ba 300 ba. Allahu Akbar na biyar kenan, ya muntakimu ma 668,000, adadu saifullahi muhtadi shine sai a karanta izil aglal fi anaqihim was salasil yashabun, 33 adadin jalla. Sannan na shida Allahu Akbar 819,000, ya muntakimu ma 819,000, shine adadu saifullahi batir. وكذلك ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن عذابه أليم شديد. نعم، إن أخذه أليم شديد هكذا جل 33. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد جل 33 kenan. Sannan na bakwai Allahu Akbar Allahu Akbar 311,000, ya mutu kima 311,000, shi ma adadu saifullahi muhlik. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan minan nahari balagun fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun, shi kuma 33. Sannan sai a karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka zuwa ƙarshe 33 jalla.
Wannan a taimake mu da wayannan adadi, duk wanda suka taba da wanda aka yi da su da wanda suka yi farin cikin yi, Allah ya haɗa su da bala'insu, kuma Allah ba zai tozartar da mu ba, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A raba shi cikin zawuyoyi, in mutum za a iya mutum ɗaya ya ɗauka yayi yayi, wannan taimakon addini ne kuma ɗaukaka addini ne. Wanda kuma za a raba zawuyoyi a raba, amma matakin farko za a yi hatma na alƙur'ani. Wannan shine. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara, Allah ka datar da mu.
Yanzu kuma ga bayanin kalifan ɗariƙar Tijjaniya kuma tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu akan wannan al'amari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, mun samu labari mai tayar da hankali na kisan gilla da aka yi wa wasu 'yan uwa da suke dawowa daga taron sikirin shekara a Bauchi, a gidan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, waɗanda aka tare su aka kashe su a cikin jihar Plateau. Wannan labari ya girgiza ƙasar nan baki ɗaya, ya tayar da hankalin jama'a. Na farko muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shahadar waɗannan bayin Allah da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi da kuma iyalan waɗannan shahidai. Allah ya kyautata haƙuri, Allah ya kiyaye gaba. Mun sami labari cewa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha sun riga sun ba da umarni an fara ɗaukan matakai wajen neman waɗanda suka aikata wannan mummunan aikin. Muna fata Allah ya bayyana su, kuma Allah ya ba da ikon hukunta su yadda doka ta ce, saboda bin haƙƙin waɗannan 'yan ƙasa waɗanda suka yi wa kisan gilla. Muna kira ga 'yan uwa ga baki ɗaya da a yi haƙuri, a bar jami'an tsaro su yi aikinsu. Kada a ɗauki doka a hannu, kada a ce za a yi ramuwa. Kuma a ci gaba da addu'a ga ƙasa da shugabanni. Allah Ubangiji ya ba su ikon kawo mana tsaro. Allah Ubangiji ya kwantar da hankalin ƙasar nan, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wa'annan fitintinu da suke tasowa, Allah ya ije mana su. Allah ya dawo da ƙasarmu arzikinta da kwanciyar hankalinta da zaman lafiyarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.